Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na shida. To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da marna suka bi shi a tafarki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na shida, yayin da a littafin da gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda ta bai bakinta ta yi tare da ci gaba da shirinta, ta ma bar ɗakin gaba ɗaya zuwa faɗin Daddy. Zina jin fitar ta lallaɓo ta fito tana kuka, hawayenta ya ƙi tsayuwa, wayarta ta hasko tana fitar da wuta, alaman ma kira na shigowa. Kasancewar wayar a silent take, ta ƙarasa inda wayar take tana sanya bayan hannunta tana goge hawayen idanuwanta. Ta ɗauki wayar tana dubawa, nan ba ta gani yana yawo akan sikirin ɗin wayar. Ta tsaya tana duba namban tare da tunanin ɗaukar kiran. Ta ɗauka ko kada ta ɗauka, har wayar ta tsinke. Ta sauke nan nauyin ajiyan zuciya tana dafe goshinta da take jin yana mahaukacin sara mata. Ta shiga sintiri a ɗakin tana nemar wa kanta mafita. Can kamar 2 seconds wani kiran ya sake shigowa, ta sake bin wayar da kallo. Wannan karan jihadi ta yi gurin danna koren madanni. Ta manna wayar da kunnenta, zuciyarta na wani irin dokawa. A littafin da gabata ma saurare ta wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu ne daga mutanen Bagudo, wato Aisha A. Saboda haka, kamar yadda na sanar da ku, wata baiwar Allah ce ta ɗauki labarin daga ƙasar Saudiya, take son a karanta muku wannan labari mai suna Sai Ka Aure Ni Dole, mai cike da darussa da kuma abubuwan ɗauka sosai. Allah Ubangiji ba mu ikon amfana da abubuwa na amfani na cikin wannan labarin. Sai in ce ku bi Sadiq Namiji 1 don jin yadda za ta kasance. Hello baby na, murya da ta ji ya doki dodon kunnenta ne ya sa jikinta rawa kamar ma mazari. Ta samu guri gefen gado ta zauna saboda kada ma ta zube ƙasa. Kina ji na ko? Na kira na ji lafiyata ne, kin san na je gida lafiya ba tare da saƙon labarin mutuwa ta ya zo miki ba. Ya ƙarasa magana yana kwashewa da wata mahaukaciyar dariya. Fine, yanzu dai ya kika tashi, ya kuma baby na? Yana can. Wallahi baki ji ma yadda na kamu ma da mugu mugun matsanancin son cikin jikin nan naki ba tun daga lokacin da doctor ya sanar min. Ni kaina na so a zubar ko don tashin hankalin da zaki shiga, amma fa na san akwai abin da Allah yake nufi da sanya min soyayyar abin da ke cikin ki. Don haka ina umartar ki da ki bar min abona, sannan ki bani haɗin kai mu ci gaba da sheƙe ayar mu kawai. Kin san mace mai ciki akwai tsantsar sugar da garɗi. Ba a haɗa su ma da sauran mata tsabagen daɗin su. Kuma ababen buƙata a wurin namiji, kuma fa su ma suna son namijin. Ka na da gargaɗi na, kar ki kuskura ki ce za ki saɓa wa umarni na ta hanyar zubar min da wahala ta a rariya kamar yadda muka saba. Wallahi tallahi in kika kuskura. Are you deaf? She shouting at him. Are you very stupid, Akil? Are you the one to tell me what to do with my personal life? Wait, polish. Get reasonable. Animal, let me ask you, when did these stupid things happen between me and you? Are you mad, Akil? Let me tell you, you don't have that guest to talk to me anyhow. You like? Bakinta na shaking ta ci gaba, don't ever say those stupid and rubbish statements to me, 'cause I am not your wife and I will never be. This stupid pregnancy you are talking about, I will make sure I flush it out. Ta ƙarasa magana tana huci, hawayen takaici na bin kuncinta, tana baƙin ciki da yadda ta jefa rayuwarta a cikin haka. See your life, Z. Hawaye kike zubarwa akan ɗan wannan maganar. Ko da yake sorry fa, na ma manta, ashe fa katuwar jaka ce ke. Balama da bata san ma ciwon kanta ba, wacce ma bata san abin da za ta fitar daga cikin bakinta ba. Ina son ki saka a ranki ni ne zan ga bayanki, baki kuka ba ma tukun. Kin ji ko? Wallahi ba abin da kika yi daga cikin kuka. Ki tanadi hawayenki, ko zuwa gaba za su yi miki amfani. Amma banta yanzu bai kamata ki rinka zubar da su ba. Da ikon Allah sai ka haɗu da masifa wacce ma tafi wanda nake ciki wallahi. Sai wani mummunar abu ya same ka da ikon Allah tare da ke zi. Ya saurin taranta. Ya katse ta yana busa mata iska cikin kunnenta. Saboda a yanzu ina tabbatar miki duk inda zaki ina biye da ke. Matsawar baki bani haɗin kai ba. Ke ko aure kika yi ba zan bar ki ba, sai dai in addabi rayuwarki. Ai tunda kika nuna ba kya sona, kika haɗu da ciwon hawan, kin haɗu da ciwon jini.
Ciwon hawan jini, ulcer. Zan tabbatar miki ni Akil ba a min abu. Mace ba ta min abu na ƙyale ta. Kuma wallahi babu wata yarinya da aka haifa wacce za ta nuna min ko ta min iyaka da ita har ta isa. Zan zame miki kaska rabi mai shanye jini, ba dai ke kin ce karamar ka. Tun bai ma karasa abin da zai faɗa ba, ta yi saurin hanging ɗin kiran tana kuka. What am I going to? Ta tambaye kanta ita kaɗan. Ya kamata fa na samo wa kaina mafita tun ma lokaci bai ƙure min ba. Ta daɗe zaune a haka sai da ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta shirya ta kira AK. Bayan ya ɗauka take tambaye sa abin da za a girka masa. Ki dafa min any soft food, amma fa fita zan yi, ki hanzarta. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Zai tana tsaye a kicin tana haɗa wa AK breakfast, ta jiyo sautin muryarsa ya shigo falo. Ami suna ta gaisawa da shi. Ya ce mata fita ma zai yi kan issue n karatunsa ne. Ami ta haɗe ranta ta mokana ta ce, "Zauna, akwai magana mai muhimmanci da zamu yi kafin fitarka." Ta faɗi haka ne tana nuna masa kujeran zama da yatsunta. Jikinsa a sanye ya zauna yana fuskantar mahaifiyar tasa. Gabansa na faɗuwa, take gabansa ya bada wani dum, sai da ta numfasa kana ta ce, "Kana ji na?" AK ya jinjina mata kai alaman yana ji, ya gagara cewa komai saboda ya ɗan tsorata. Abdul Kabir. Ta kira sunansa, sake tattara hankalinsa da natsuwarsa ya dawo da shi gare ta. Ami ta ci gaba, "Ka bar shirin komawar ka ƙasar Spain. A nan za ka ci gaba da karatunka." Dam. Das. Gabansa ya faɗi. A ɗan tsorace bai ma san da ya ce, "Ami, akan me? Bayan komai nawa yana kusa, na ma kusa kammal." Akan na isa da kai. Na isa na hana ka abu kuma ka hannu. Don haka matsawa kana son ka ci gaba da karatunka sai dai ka yi a nan. Period. Me yasa Ammi zaki min haka? Me yasa? Wallahi muddin kika hana ni tafiyar nan, kin rusa min gaba ɗaya budget ɗina. Allah ya sa duniyar ka na rusa ba budget ba. A nan zaka ci gaba. Ana tausayin ka baka jin tausayin kanka. Ka dube ka dan Allah, ko tunani ma baka yi a rayuwarka. Kama sa wa ranka cewar na ma gama rusa komai, abin da nake so ka sani. Abin da kuma nake so a gidan nan shine za a yi. Yau ɗin nan ka je ka tsaida komai, ka soma neman gurbi a nan. Kwantar da kai yayi sosai tare da maraicewa ya fuskar tausayi ya ce, "Dan girman Allah ki haƙuri, ki bar min, ki bi ni da addu'a. Ba fa zan yarda ba Abdulkabir, idan ma kai baka son rayuwarka, ni tana da muhimmanci gare ni. Idan wani abun ya same ka, ya kake son nayi?" Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ya sake tausasa muryarsa cike da shagwaba ya ce, "Ammi, please kar ki min haka, wallahi akwai ab Ba fa zan yarda ba, ba fa zan yarda da tafiyar taka ba, ba zan taɓa amincewa ka tafi wani ƙasa ba. Ami ta sake katse shi tana juyar da kanta gefe tana maimaitawa tana kuma nanatawa. Okay kawai ya iya cewa. Bai sake cewa da ita ƙala ba, yana mai miƙewa tsaye, ran shi a matuƙar ɓace ya juya ta kira sunansa, ya juyo a hankali fuskarsa babu yabo babu fallasa. Breakfast ɗin na fa. Breakfast ɗin fa. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ba na ci." Ya sake juyawa, ta san ran shi ne ya ɓaci shi yasa. Ita ma bata sake cewa da shi komai ba har ya bar part ɗin, tunda ta samu da ya amince zai yi karatunsa a nan, shikenan ai. Burinta ya cika. Zai wacce ke kicin da ta gama sauraron duk abin da ya faru tsakanin uwa da ɗanta ta fito da sauri, amma ina, har ya bar part ɗin bata ma kula da Amin ba. Hanyar ƙofar fita kawai ta nufa da hanzarinta ta fito daga ɓangaren Amin, saukowa ƙasa ta yi da sauri-sauri, sai dai baya ƙasa, fitowa harabar gidan ta yi, nan ma bata gan shi ba. Bata ma ga alamar motarsa ba kwata-kwata har ya bar gidan. Jikinta a matuƙar sanye ta kalli inda aka tanada domin ajiye motoci tana kallo. Ta daɗe tsaye a gurin tana tunanin aranta, sannan ta juya a hankali. Cikin mutuwar jiki ta koma ciki. Iman wacce dawowarta kenan daga part ɗin Daddy tana zaune hannunta riƙe da plastic cup da spoon tana juya tea ɗinta da ta haɗo tana ɗan sacin kallo, kana ta ce, "Anty, wai me ke damun ki ne tsakanin jiya da yau duk kin bi kin hargitse? Ni fa ina ta ganin ki, dan Allah me yake faruwa?" Zai ta juyo inda Iman ɗin take zaune tana fuskantar Iman da kyau tare da yi mata murmushin yaƙe kawai ta ce, "Babu komai. Sisina, na gode da kulawarki a gare ni." Tana ƙarasa maganar muryarta cike da rauni ta nemi hanyar part ɗin su Ammi ta ce, "Zainab." Juyowa ta yi da sauri tare da dawowa baya kaɗan ta kalli Ammi wacce take daga zuwa take zaune a gefe ta ce, "Zo nan ɗiyata." Ta ya fito ta da hannu. Zai ta ƙarasa ga Ammi, Ammi ta kamo hannuwanta duka cikin nata ta zauna da ita gefenta. "Me ke damun ki ɗiyata? Kar ki ɓoye min komai, ni ma mahaifiyarki ce. Duk abin da ke damun ki ki sanar min, zan magance miki matsalar ki da yardan Allah."
Shar, hawayen da ke makale a ƙwarin idanuwanta suka samu nasarar zubowa. Karki min kuka. Abin da ke damun ki kawai nake buƙata, kuma na buƙaci ki sani, ba kukanki ba. Kin ji ko? Ki sanar da ni dan Allah. Zai ta kasa sai da tsaida hawayenta, sannan ta kasa cewa komai, gashi kuma magana take son yi, amma fa ta ma rasa me za ta ce ma Ammi. Ciki gare ta. Ko damuwarta na rashin neman ta da yake bai yi ba har ya bar gidan. Ko soyayyar tilon ɗanta da ke neman haukata ta da ƙoƙarin tarwatsa zuciyarta. Tsawon lokaci suna haka ba tare ma da kowannensu ma ya yi yunƙurin cewa ƙala ba. Sai ma Iman da ke zaune can gefe ta ce, "Allah Ammi, akwai damuwa a tattare da Anti Zee. Tun jiya fa na kalle ta a wani yanayi. Yau fa da safe ma har kuka ta dinga yi a cikin bathroom." Ammi ta tsare ta da idanuwa tana cewa, "Haka ne zancen? Zancen Iman gaskiya ne?" Zai ta girgiza kai saboda rashin sanin ma abin da za ta ce. "To me dalilin kukanki?" Buɗar bakinta sai cewa ta, "Yaya ne na ga gaba ɗaya ma ya canza min, ba kamar yadda muke da ba." Dan wannan shine zaki zauna cikin damuwa kamar ma baki san halin Abdulkabir ba? Ai shi ɗin tamkar ma hawainiya ne. Kuma kar ma ki sake saka kanki cikin damuwa in dai dan wannan ne, kin ji ko? Idan ya canza miki, ke ma ki canza masa, domin idan ya gane kina shiga damuwa akan shi akwai matsala, saboda wata rana za ku kasance cikin inuwa ɗaya. Don haka ki dinga riƙe mutuncinki a matsayinki na ɗiya mace mai daraja. Girgiza kai zai ta yi alaman taji, sai dai ta a take zancen Ammi ya shiga mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Wata rana za su kasance inuwa ɗaya. To me hakan yake nufi? Tun dai bata yi zurfi ba. Ta ji sautin muryar Ammi. "Maza maza tashi ki je ki shiryo mana abin da kika dafa masa mu ci abin mu, tunda dai shi wancan uban ya yi fushi, shi gashi nan uban yan fushi ko, to shikenan ya je kar ya ci, ai mu kan ma gaba ta kai mu kawo mu ci." Ammi, a bar masa zai dawo ya ci fa. Ko ya dawo ma na san halin AK, ba zai ci ba. Haka ta miƙe jikinta a matuƙar sanye ta je ta shirya a dining ta haɗa su gaba ɗaya har ita. Kowa na cin abinci amma banda ita da ta kasa tura wa cikinta komai, tunani kawai take ta yadda ma za ta rabu da damuwar da ke tare da ita. Bayan sun gama breakfast, Zee ta shiga ɗaki ta kira ƙawarta Bolaji, wacce suke kiranta da BJ. Nurse ce ita ma sosai, ta mugun ƙwarewa a harkar abortions saboda asibiti da ta koyi aiki abin da suke kenan. Bayan BJ ta ɗauki waya, zai ta tambaye ta ko tana gida da yaren Yarabanci. BJ ta bata amsa da Mo Awuli Oremi Shekosi. Kai, in ban yi daidai ba ku gyara. Owa Mofi Riye Pun en kokoko mo bo ni si si. In ji cewar zai tare da katse kiran, ba fa yaren China nake yi ba. Tafi falo. A na ga Hausawa mazauna China suna juyowa ne don tabbatar muku da yaren Yarabanci nake ba yaren China ba. Ta tafi falo tana yi wa Ammi sallama rataye da jakarta zuwa makaranta. Ammi ta ce, "Allah ya tsare, a dawo lafiya, ki kula da kanki ko?" Ta karaso gurin Iman tare da ce mata, "Ni na wuce." Iman ta ce, "Sai kin dawo. Yanzu gidan zai yi shiru wallahi, babu daɗi idan ba nan, shi yasa ma ni ma nake Allah Allah na zama jam na zana JAMB ɗina wallahi." Suka yi dariya a tare. "Kar ki damu, ba daɗewa ma zan yi ba, give 72 minutes na dawo since. Kawai dai zan yi. Na dai baki 2 minutes." Suka sake yin dariya sannan ta fito zuwa haraban gida. Zina barin gida, a madadin ta ɗauki hanyar Yaba. A'a, kai tsaye hanyar bus stop ta nufa. Ta je ta shiga motar mai zuwa Agege. Cikin 15 minutes ta sauka a daidai Oniwaya Junction. Kasancewar daga Ikeja zuwa Agege babu wani nisa, da kafa ma idan mutum ya sa kanshi zai iya zuwa. Wani ɗan ƙaramin lungu ta shiga bayan ta yi ta waige-waige, bata ga idonsa ba. Bata ga wani idon sani ba, ballantana kuma shi. Saboda kusa da area ɗinsu ne wurin. A hankali ta isa gidan da take son zuwa, zuciyarta na beating kada wani mugun ido ya ganta a daidai wannan lokacin. Da hanzarinta ta afka cikin gidan Bolaji a tsorace, wanda kaɗan ma ya rage ba su yi karo da Bolaji da ke ƙoƙarin fita tsakiyar gidan nasa ba. Gaba ɗayansu suka ja baya, suna kallon juna saboda muguwar tsoro da suka ji a lokacin, domin unexpected suka kusan cin karo. Cike da rawar jiki zai ta ce, "BJ, Jawoli," ma'ana su shiga daga ciki. Hannuwanta kawai BJ ta kamo suka shiga cikin ɗakin da ke ɗan ƙaramin madaidaicin gadon marasa lafiya guda ɗaya, sai gadon 'yan asibiti guda biyu, kujera.
'Yar tsugunu, sai tarkacen kayan aiki dai na likitoci wanda kuka sani. BJ ta nuna mata farar kujera alaman ma ta zauna. Zai ta zauna tana sauke numfarfashi da toshe hancinta saboda mugun warin da ɗakin ke bugawa. Take ta kasa haɗe min yau. BJ ta ce, "Ya aka yi ne? Ore. Na ganki duk wani a firgice, a tsorace haka ko?" Ke dai bari BJ, dole ki ganni haka. Ina cikin matsala mai tsanani wacce ma hankalina ba zai iya ɗauka ba. Numfasawa ta yi da ƙarfi kana ta ce, "BJ, I have 3 months pregnant." Pregnancy again? Wai me yasa ma kike irin haka ne? Ki dinga yi abu kamar wata daƙiƙiyar 'yar ƙauye. Ido fa ya buɗe yanzu, an ma daina irin wannan iskancin. Idan kin san baki shirya wa bin maza ba, is better ki daina kawai. I think wannan cikin shine karo ma na 10 fa ko 11 kika yi. I know BJ, yanzu dai komai ya zo ƙarshe, daga wannan cikin ba zan sake yi ba. Ni dai yanzu abin da ya kawo ni shine ki taimaka ki cire min wannan cikin wanda zai zama shine last cikin da zan sake cirewa a rayuwata. Yanzu ma wancan saurayin na ne ɗirka min cikin nan. In ji cewar Bola. Yanzu ma wancan saurayin naki ne ɗirka miki cikin? In ji cewar Bolaji. Zai ta girgiza mata kai alamar shine. Wallahi shine tantirin ɗan shegiya, ba gashi ba. This time around iskancin yake ji da shi ma. Dan shi cewa ma yi a bar masa, yana son abunsa. Da yake tsinanne ne, baki gama rashin mutuncin da muka yi ba. Muka yi wa juna jiya ba, ko kyau babu. Da safe sai da na kira ya kira ni yana min wani akan cikin tare da maganganunsa na banza da wofi. Zai ta ƙarasa magana tana fitar da numfashi mai ɗumi domin tana gab da ta yi kuka. Ke kika bashi wannan chance ɗin. Iskancin ta fa. Haka tana gyara zamanta da ke sake cewa, amma kam tunda dai har ma ya nuna yana son abunsa, wuri ki bar min shi, ki bar masa mana. Ke ma kin san wannan ba abu ne ma mai yiwuwa ba fa gare ni. Kin san mu ba ma yin aure da ciki. Yaren mu na Hausa ba kamar naku Yoruba ba ne da kuke yin aure da ciki. Ya san da haka, ya ce kuma yana son cikin. Ki manta da wannan dan tantirin ɗan iskan, ƙarya yake, kawai dai yana son tozarta ni ne a idon duniya, amma babu wani magana. As ending in dai cikin ya fito ya ce ba nashi ba ne, ya bar ni cikin matsala. Ni fa na yi mugun karantar mugun nufin Akil a kaina. Ko ma don haka kwata-kwata fa ni fa bana son gayan, saboda akwai wanda zuciyarta take so matsanan kuma take matsananciyar ƙauna. Kawai dai shi Akil ina rage time ne da shi. Okay, yanzu na yi understanding ɗinki. Bari mu soma aiki, no wasting of time, saboda akwai mutum uku da zan yi abortion. Ta ƙarasa magana tana nuna wa Zai kan wannan madaidaicin gado, ga kuma ɗakin da ɗan banzan wari tamkar mahauta. Tare da ware kafafuwanta ta ɗaura ɗayan ƙafarta kan kujera ‘yar tsuguno bayan ta matso da kayan aikinta kusa. Ƙaramin silba ne ɗauke da scissors da wasu kayayyakin aiki. Gaban Zai ya yanke ya shiga dukan uku uku yana faɗuwa saboda zafin azabar cire ciki da ta tuno wanda ta yi last. Runtse idanuwa ta yi sosai hankali a hankali, gabanta na matsanancin faɗuwa tare da fargaba. Bolaji ta sanya dukkan hannayenta a hand glove. Zee na ji tana gani BJ ta tura mata wani ƙarfe cikin gabanta ta tokare ƙasanta da shi, wanda zai bai wa BJ damar hango ainihin bakin mahaifar Zee. Sake runtse idanuwa ta yi sosai, ƙirjinta na tsananta bugawa, hawayen tausayin kanta ya shiga zubo mata shar. Take BJ ta baje basirarta ta shiga aikinta cike da ƙwarewa da iyawa. Hannuwanta ɗaya riƙe da scissors, ɗayan hannunta kuma riƙe da wani abu, shi ba scissors ba, shi ba spoon ba. Tana aikin turawa Zee cikin gabanta, tana ciro, tana turo jini daga mahaifar Zee. Wani irin azababben azaba Zee ta ji mara misaltuwa from nowhere, tamkar ma ana zare mata rai. Take jikinta ya shiga shaking, ta dinga jan numfashi da ƙyar tana fitar da shi a hankali tana cizon lips ɗinta. Cike ma da dauriya, hawaye ne ci gaba da zubo mata bisa kuncinta yayin da BJ take kan aikinta. Fidda numfashin azaba da ihu Zee take son yi, amma abun babu dama saboda mutane na gidan. Sorry, ki ɗan ƙara dauriya kaɗan, kar mutane su ji. Haka zai ta dinga dauriya wahala, duk da dai ba wannan ba ne ma karo na farko da za ta yi abortion, amma raɗaɗin azaba kan babu wani bambanci gare ta. Akan kowane time is all the same to her. Wani irin mahaukacin gudu Akil yake shararawa akan titi tun da CID da ya saka wa Zee akan ya sa masa ido akan fitar Zee da shigarta Da inda za ta je. CID nasa ya kira sa bayan fitar Zee, ya tabbatar masa da Zee ta fito kuma akan idanuwan shi ta shiga motar Agege. Don haka no wasting time, hanyar Agege koma. Daidai lokacin da ya iso Oniwaya Junction, har ta sauka a cikin motar ta shiga lungu su BJ, ƙoƙari yake ya samu gurin parking ya fito ya biyo bayan ta kafin ta ɓace masa. Kafin ta ɓace masa. Aiko yana gama parking ɗin motar sai ya fito da sauri tare da rufo motar gaba ɗaya da ya yi mata key, ya shiga lungu da hanzari, sama ko ƙasa ya neme ta ya rasa. Gaba ɗaya ya rasa takamaiman ma gidan da ta shiga a cikin gidajen da ke jere a cikin lungun. Patrol ya shiga yana leƙen cikin gidajen mutane ko zai yi sa'ar ganin gilmawarta, amma shar babu ita babu alamarta. Wanda daga ƙarshe ma yanke shawarar shiga wani madaidaicin gida da zuciyarsa ta yi ta ayyana masa nan ta shiga. Yana shiga ya ga wata mata sanye da hijabi da alamar ma musulma ce kuma bahaushiya. Ya gaishe ta tare da tambayar ta dan Allah ko nan wata budurwa doguwa amma ba can ba, baƙa mai ɗan duma-duman jiki ta shiga? Ta girgiza masa kai, gaskiya bata shigo nan ba. Asali ma tun safe nake zaune a nan, babu wata baƙuwar fuska da ta shiga. Kana iya binciken sauran gidaje ko zaka dace. Juyawa ya cikin sauri yana mata godiya don ya san da Yoruba ce ba za ta ma saurare shi haka ba har ta ba shi amsa. Idan ma bai ci sa'a ba ihu za ta yi masa ta ce ɓarawo ne ko kuma mai satan yara. Haka ya ƙarasa fitowa waje yana dube-dube da tunanin gidan da zai ɗin ta shiga a wannan rukunan gidajen. Da kuma dai ta ma inda ma zai ga giftawarta, tabbas shi dai ya san ko tantama babu wannan lungun ta shiga, kuma ya san shigowarta bai isa ma a ce ta ƙure wa 'yan gidajen nan guda shida ba. Jingina kan shi ya yi da jikin bango, wani gida da ke facing ɗin nasu na su Bije ya nuna ta inda zai ganta. Zee kuwa tana can ta ci uwar wuya ta haɗa matsanancin zufa saboda irin azababben azaba da take ci. Wannan karon gani take tamkar ma mutuwa za ta yi tun tana kunshe sautin kukanta, hawayenta na zuba har ta soma ma fitowa fili, ta soma kiran wayyo, wayyo Allah na, wayyo zafi, wayyo Allah mutuwa zan yi, wayyo Allah, sorry sorry, mun gama, mun gama, ki ƙara haƙuri, cikin tsakanin lokaci dai ba zai wuce 30 minutes ba. Bije ta kammala da aikinta tana ƙara yi wa Zee ɗin sannu kuma tana ba ta haƙuri. Kana ta dunƙule auduga mai ɗan girma ta cusa mata a gaba tare da haɗe mata ƙafafuwanta tana nuna mata gudajen jinin da ta fitar. Da ƙyar dai Zee ɗin ta iya kallo, sannan ta saka pen ɗinta tana saukowa da zanin ƙasa sosai. Ki kwanta ki huta, kafin ma zuwa anjima bari na je na kawo miki ruwan zafi ki sha. Kai kawai Zee ɗin ta iya ɗagawa domin irin azabar da ta sha ko ta ce ma za ta yi magana ma ba za ta iya ba. Tana nan kwance Bije ta dawo ɗakin hannunta riƙe da kwaf, ta kamo ta ta ɗago ta ta zaunar, kana ta ba ta ruwan zafi ta sha kaɗan ta sake kwantar da ita. Ta ce kina ji na ko? Daga yanzu har zuwa dare ruwan ɗumi zaki ta sha saboda kar jinin ya ɓalle miki. Sai lokacin zai ta iya buɗe baki ta ce to ai na sani kam, kuma na gode sosai. Bije, dan na san dama ba dan Allah ya sa ma ina da ke ba da yanzu ban san ma yadda rayuwata za ta kasance ba da wannan cikin. Kar ki damu Oremi. Ai tun da kina da ni komai mai sauƙi ne. Abin da nake so da ke, dan Allah ki daure kar ki bari wata mu'amala ta kuma shiga tsakaninki da shi gayan nan, saboda a halin yanzu mahaifarki a buɗe take, za ki iya ɗaukar wani cikin. The best thing ki sake coil a jikinki don tsaro. Kar ki kuma ɗaukar wani ciki, dan na san dai ba wai daina harkar nan zaki ba, tunda dai ki riga da kin ji kin ɗanɗani zaƙin namiji. Kar ki zo ki gama zubar da ‘'ya'yanki da zaki haifa a gurin runs. Ki zo as ending ki aure ki nemi haihuwar ki rasa, kin ji? Kai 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 BJ. I am thinking I have to stop with this rubbish thing. Ba na jin ma zan sake komawa wannan banzar rayuwar, ballantana ma na ci gaba da wannan cuɗanya tsakanina da Aƙil. Kin san fa dama da shi kaɗai nake ni, babu wanda na taɓa yi da shi. Babu wata roba kuma da zan saka saboda wannan cikin, shine ma zai zama last. Well, Allah ya sa ki iya riƙe kanki akan kwaɗayin maza, in ji cewar BJ tana mai juyawa zuwa farfajiyar gidansu. Akil kuwa yana waje yana bulayin neman gidan da Zee ɗin ta shiga, amma sama da minti 30 tuni kuma zuciyarsa ta shiga tsara masa zubar masa da ciki za ta yi. Ya saki ƙara, ai kuwa da ta gama da shi a rayuwa in har ta zubar da cikin nan. Dan idan hakan ta kasance zai ci uwarta har da ubanta, don wallahi ba zai taɓa barinta ba.
A nan idan ta cire masa ciki, a nan zai a nan inda ta cire masa ciki, a nan kuma zai kuma ɗirka mata wani ciki. Zai tabbatar mata da shi ya fita ma zama tantiri na bugawa a jarida. Cikin da ya ƙwallafa wa rai yake ganin shine jigon abin da zai riƙe, zai zama masa katangar ƙarfe na kwasar gara da tsakanin shi da ita, har take ƙoƙarin da ƙarfin bala'i za ta cire, to wallahi ta yi kaɗan. Ta yi kaɗan, ba ta isa ba. Kutu mai laifi. Amma saurare dai zan dakata a nan gurin. Ku bi ni sauran wannan lokaci da muke da shi na minti 6 ko in ce minti 5 a littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Shin zai yi nasarar ganin ya sake ɗirka mata cikin a wannan gidan? Tunda dai yanzu sun zo sun tsare gida a cikin wannan anguwa da shi da CID sa? Ok, ban sani ba, ban san wannan amsa ba, amma ko Batul ta sani ban sani ba. Ko da yake? Shikenan dai, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar da na faɗa. A yi haƙuri ko?